Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 40 da mita 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Trump ya rattaba hannu kan dokar shugaban ƙasa da za ta sanya takunkumi kan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC. Da safiyar yau ne kuma ake sa ran Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi zaman gaggawa kan yaƙin da ya rincaɓe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya kuwa, jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi ƙarin haske kan tuhumar cin amanar da ake yi wa wasu mambobinta, ciki har da tsohon gwamnan Benue.
To ɗaya daga cikin dalilan shine a tunaninmu a wannan matsala da muka samu kanmu, kaga shi Sam Daji shine sakataren da kotu take kalubalantar kujeransa. Kiran da kwamitin ladabtarwa take musu yana da nasaba da wannan ƙalubale.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin shekarun ritayar ƙwararrun ma'aikatan lafiya zuwa shekaru 65. Muna ɗauke da ƙarin bayani. To za mu je Jamhuriyar Kamaru a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaba Trump na Amurka ya rattaba hannu kan dokar shugaban ƙasa da za ta sanya takunkumi kan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC. Trump ɗin ya zargi kotun da yi wa Amurka da aminiyarta Isra'ila ba daidai ba. Dokar dai ta sanya takunkumin arziki da bizar shiga Amurka ga jami'an da suka taimaka wajen tuhumar Amurkawa da aminan nata.
The ICC is facing sanctions, in effect punishment.
Sai dai wakilin BBC ya ce ICC na fuskantar takunkumi da hukunci daga ƙasar da san bata amince da yadda take gudanar da ayyukanta ba. Ana mamakin yadda hakan za ta kasance kuma Amurka da Isra'ila ba mambobi ba ne a wannan kotun. A watan Nuwamba bara dai ICC ta ba da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant kan laifukan cin zarafin ɗan adam a yaƙin da suke yi a Gaza. To gwamnatin shugaba Trump ɗin na fuskantar ƙarin shari'a kan yunƙurinsa na rage yawan ma'aikatan gwamnatinsa. Ƙungiyoyin ƙwadago dai na ƙalubalantar matakin shugaba Trump kan dakatar da babban tallafin agajin da Amurka ke badawa na USAID. Ƙarar da aka shigar kan hakan dai a wata kotu a birnin Washington shine na hana abin da suka kira hana abin da baya kan tsarin kundin tsarin mulki da kuma haramta aikin jin kai mai muhimmanci ba bisa ƙa'ida ba.
U.S. District Judge George O'Toole has extended a deadline Elon Musk had.
Sai dai wakilar BBC ta ce a ranar Litinin ne alkali ya tsawaita wa'adin da Elon Musk ya sanya kan ma'aikatan Amurka miliyan wato 2. Nan ne kuma ƙungiyar ƙwadago ta samu damar shigar da wannan kara. Rasha ta ce dakarunta sun daƙile hare-haren da Ukraine ta kai yankin Kursk watanni 6 bayan Kiev ɗin ta kai harin soji na bazata. Moscow dai ta ƙara da cewa an sake yin gumurzu irin wanda suka yi a baya da dakarun na Ukraine, sai dai kuma Kiev ta ce an dai musayar wuta tsakanin su ba kamar yadda Rashar ke wato kwakwazo ba. Wata cibiya da ke sa ido kan yaƙi ta ba da rahoton sojojin Ukraine sun sake dannawa yankin, sai dai babu tabbacin ko har yanzu suna wurin. A baya-bayan nan dai Ukraine ta rasa iko da yawancin wannan yanki watanni wato wanda watanni 6 da suka gabata take da ƙarfin iko a ciki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da safiyar yau ne kuma ake sa ran kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi zaman gaggawa kan yaƙin da ya rincaɓe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. 'Yan tawayen M23 da Rwanda ke mara baya dai sun karɓe iko da birnin Goma. Majalisar Ɗinkin Duniyar kuma ta yi kiyasin sama da farar hula 2,900 aka kashe, yayin da rahotanni ke cewa faɗa na ƙara yaɗuwa wasu sassan ƙasar da kuma cin zarafin ɗan adam. Jakadan Congo a Geneva dai ya ce gwamnatin ƙasar na buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniyar ta gudanar da cikakken bincike kan hakan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun yi amanna 'yan tawayen M23 da sojojin Rwanda da na Congo duk sun aikata munanan laifuka. Sai dai har yanzu Rwanda bata bayyana a hukumance dakarun nata na Congon ba. Sama da sojojin Kenya 100 ne suka isa ƙasar Haiti domin ƙarfafa jami'an tsaron Haiti da kuma aikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a yaƙin da suke da gungun 'yan daba da suka addabi ƙasar. Sai dai kuma ana nuna damuwa kan yadda suka gagara karɓe birnin Haiti wato Port-au-Prince daga 'yan dabar. An yi ta raɗe raɗin ayyukan dakarun ya zo ƙarshe, to amma kuma kwamandan rundunar Godfrey Otunge ya ce lamarin ba haka yake ba.
When I talk about the ambassadors, I mean For the doubting
Ya ce a lokacin da nake magana da jakadun, ina yi ne domin kawar da shakkun da ake yi na aikinsu. Ina son shaida muku cewa ƙawancen yana nan daram. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugaban Donald Trump ya soki kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC. Yana mai zarginta da kasancewa haramtacciya wadda kuma dukkan matakan da take ɗauka akan Amurka da Isra'ila ba su da wani tushe. Cikin wata takardar umarnin shugaban ƙasa da ya sanya wa hannu, ya sanya wa kotun takunkumi inda ya ce tana wasa da damar ta, musamman bisa la'akari da yadda ta aiki wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu takardar sammaci shi da tsohon ministan tsaron ƙasarsa wato Yoav Gallant bisa zargin sun aikata laifukan yaƙin da take bin wato da kuma laifukan yaƙi da kuma take hakkin bil'adam. Ga rahoton Aisha Sharif Bafa.
Shugaba Donald Trump ɗin ya sanya hannu akan umarnin shugaban ƙasar ne saboda yadda kotun ke takawa Isra'ila da wasu ƙawayen Amurka birki. Zai sanya wa kotun takunkumi ne akan batun fannin kuɗi da vizar shiga ƙasashe ga mutanen da ke tallafawa ICC wajen binciken da take yi ga wasu Amurkawa da ƙawayenta da iyalansu. Mr. Trump ɗin ya ɗauki mataki ne a yayin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ke ziyara a Amurka. A watan Nuwamban bara kotun ta ICC ta fitar da takardar sammaci ga Netanyahu inda take zarginsa da aikata laifin yaƙi a Gaza, abin da Isra'ilan ta musanta. Kazalika ICC ɗin ta kuma aikewa da wasu shugabannin Hamas takardar sammacin. A jiya Alhamis da gwamnatin Amurka ta rubuta takarda inda ta zargi kotun ICC da ke Hague da haddasa fitina da rashin fahimta tsakanin Hamas da Isra'ila ta hanyar aike musu da sammaci. Takardar umarnin shugaban ƙasar ta ce irin waɗannan ayyuka da ICC ke yi musamman a baya-bayan nan na sanya rayuwar Amurkawa cikin haɗari. Kazalika Mr. Trump ya zargi ICC da keta 'yancin Amurka na kasancewa ƙasa mai cin gashin kanta, inda ya yi gargaɗin cewa duk wanda ke tallafawa ICC a binciken da suke yi to shi ma ka iya fuskantar takunkumin. Umarnin na shugaban ƙasa dai ya baiwa Amurka damar riƙe kadarorin ma'aikatan ICC da kuma hana su shiga Amurka. Kotun ta ICC dai ta mayar da martani inda ta ce yunkurin wani mataki ne na ɗaura yaƙi ga adalci da doka da oda. Fiye da ƙasashe 120 ne mambobi a kotun, ciki har da ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai, to amma ban da Amurka da Isra'ila a ciki.
Rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya nufi Najeriya, ana ci gaba da cece kuce da kuma tayar da jijiyoyin wuya dangane da batun yi wa wasu jami'an 'yan sanda ritaya daga aiki bayan da ko dai suka cika shekara 35 suna aiki ko kuma suka cika shekara 60 da haihuwa kamar yadda dokar aikin gwamnatin ƙasar ta tanada. Amma kuma ana zargin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya buƙaci a dakatar da batun yi wa 'yan sandan ritaya. Hukumar kula da harkokin 'yan sanda ta ƙasar ce dai ta tantance 'yan sandan da suka cancanci yin ritayar, ta tattara sunayensu kuma ta umarci rundunar 'yan sandan ƙasar da ta hanzarta ganin sun yi ritaya tare da maye gurabensu da sabbin ɗauka. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hukumar kula da harkokin 'yan sandan Najeriya ce dai ta tantance sunayen jami'an 'yan sandan kusan 500 da shekarunsu na haihuwa da kuma shekarun da suka kama aiki. A ƙarshe kuma ta haƙaƙe cewa sun cancanci barin aiki ko yin ritaya. Kana ta yanke shawara, a cewar Mr. Ikechukwu Ani, mai magana da yawun hukumar.
The decision is that all the first entrants that have gotten to 60 years, have served for 35 years, should immediately be retired.
Shawarar kuwa ita ce ilahirin waɗanda suka shiga aikin ɗan sandan kuma suka cika shekara 60 da haihuwa ko suka kwashe shekara 35 suna aiki, to wajibi ne a yi musu ritaya ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma hukumar na nan kan bakanta game da wannan shawara da ta yanke, saboda abin da dokar aikin gwamnati a Najeriya ta tanada kenan, kuma da ita ake aiki a ƙasar.
Yanzu haka dai labari na nan yana ta waɗari, ana zargin babban sufetan 'yan sandan Najeriya da dakatar da aiwatar da wannan umarni na yi wa sa'o'in shigarsa aikin ɗan sanda ritaya. Abinda muka nemi jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi a kansa, kuma ya ce zai neme mu daga baya. Amma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba amo ba labari. Sai dai Mr. Ikechukwu Ani na hukumar kula da harkokin 'yan sandan Najeriya ya bayyana shakku game da wannan labari da ake yadawa.
I am not sure that it is true because what I read in a Signals Somewhere is that they said they should hold on for further directives.
Bana jin wannan labari gaskiya ne, saboda abin da na karanta a wani umarni a wani waje wanda hukumomin 'yan sanda suka bayar cewa suka yi a dakatar da yawa 'yan sandan ritaya a jira umarni na gaba game da hakan. Hakan kuwa ba yana nufin yin watsi da umarnin da hukumar mu ta bayar ba. Mai yiwuwa rundunar 'yan sandan tana da nata dalilin na jinkirta yi wa jami'an ritaya, amma bata ce a yi watsi da batun ba.
Mun kuma tuntuɓi Honorable Maki Abubakar Leman, shugaban kwamitin Majalisar Wakilai ta Tarayya mai kula da harkokin 'yan sanda, wanda ya shaida mana cewa su ma har yanzu ɗuriyar wannan cece kuce kawai suke ji.
Bai kamata mu ce komai ba sai in wannan ba'asi ya zo teburinmu, za mu haɗa kai da shugabanninmu na majalisa mu gani wanne ne daidai ko kuma zai zama alkhairi ga ƙasarmu Najeriya. Muna nan muna jira. A yanzu dai magana da muke da kai, ba a kawo mana korafi ba, kuma zance ne ake yin sa, haka muke jin sa a titi ana yin sa.
Jerin sunayen 'yan sandan da aka tsara don yi masu ritayar da BBC ta gani ya nuna cewa wasu jami'an sun cika shekara 35 suna aiki, wasu sun cika shekara 60 da haihuwa, wasu ma sun zarta shekarun da suka kamata suna aiki da tsawon shekara ɗaya har zuwa huɗu. Jinkirin yi wa 'yan sandan kusan 500 ritaya dai yana ci gaba da hanawa na baya ƙarin girma, inda wani jami'in 'yan sanda ma shaidawa BBC cewa a sakamakon haka bana shekararsa 7 zungur kan mukami guda babu ƙarin girma. Wannan dambarwa dai na zuwa ne yayin da ake wata cece kucen kan ci gaba da zaman shi kansa babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun kan kujerar tasa, wanda ake cewa ya cika shekarun barin aiki, kuma ci gaba da zamansa a mukamin nasa shi ma zai kakara ƙarin girma ga na baya da dama. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kan batun siyasa, inda jam'iyyar PDP ta yi ƙarin bayani kan dalilan da suka sa kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Chief Tom Ikimi ya gayyaci Sanata Samuel Anyanwu da tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom da wasu mutane 10 da su bayyana a gabansa kan wasu zarge-zargen cin amanar jam'iyyar. Kwamitin da ya umarci mutanen da su bayyana a gabansa a ranar 12 ga watan Fabrairun da muke ciki. Jam'iyyar ta PDP kuma ta ce kwamitin ladabtarwar ya aike musu da gayyatar ne bayan wasu ƙorafe-ƙorafe guda biyar da aka gabatar masa. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
To ɗaya daga cikin dalilan shine a tunaninmu a wannan matsala da muka samu kanmu a jam'iyyance wacce take shafan ofis ɗin shi sakataren jam'iyyar na ƙasa. Wanda kaga shi Sam Daji shine sakataren da kotu take kalubalantar kujeransa kuma ta baiwa Honorable Ude Okoye. To kiran da kwamitin ladabtarwa take musu yana da nasaba da wannan ƙalubale da muke fama da shi.
To kamar ana cewa akwai wasu koke-koke ne da aka gabatar wa kwamitin akan waɗannan mutane. Baya ga wannan, akwai ƙarin wasu laifuffuka da ake zargin su da shi?
Sai dai abin da ya shafi zargi kuma baka rasa raba jam'iyya da irin wa'annan ko hangen nesa da mutane ke yi a tunaninsu. Sammacin da aka gabatar muna tunanin zai zo da zargin da ake musu domin su shirya ansoshin da za su bayar idan suka gurfana a kwamitin. To sai dai kash kwamitin bata bayyana dalilan da ake gayyatar su ba, sai dai kawai aka ce ana son su zo su yi kariyar kansu akan wasu abubuwa da ake zargin su da shi. Muna mu kanmu ba mu da cikakken labari, muna fatan idan suka je ko kwamitin idan ta ga dama za ta iya fitowa kafin wannan lokacin, amma har yanzu a jam'iyyance ba mu da wannan masaniya.
Baya ga su, akwai waɗanda ake zargi da cin amanar jam'iyya wanda suka yi wa jam'iyya zagon ƙasa, suka yi antifati a lokacin zaɓe. Shi fa kamar wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan?
To wannan dai wani matsala ne wanda kusan idan muka ce za mu bi to allura na iya yana iya gino galma, saboda baka da kusan mutum guda da ba a zarga ba a zaɓen da ya gabata a jam'iyyar PDP. Amma kusan akasarin waɗannan laifukan duk zargi ne ko kuma akan kurakurai ko kuma son rai. Amma dai mutane sadda suke yin su ba su tunanin yana iya zama zagon ƙasa. Sai yanzu idan an zauna an fayyace musu sai su fuskanci cewa eh ya kamata fa a ce wannan ma shi ma zagon ƙasa ne ga jam'iyya. Tun daga ɗan takarar shugaban ƙasar mu har zuwa magoya bayan jam'iyyan, kowa na da wani abu da muke ganin laifi ne wanda idan aka bincika ana iya yin fani da shi a kama shi da wani laifi a kakan zaɓen da ya gabata.
Ba kwa ganin hakan ka iya ci gaba da ya matsa hazo a cikin jam'iyyar taku?
To gaskiya kan yana iyawa, mu kanmu mun sani, sai dai dama kwamitin ai dalilin da yasa da farkon ma aka kirkiro ta kenan domin ta dinga binciken irin wannan matsalolin. Saboda haka babu laifi a ce dama za ta kai gabar da ta gayyato 'ya'yanta, musamman yanzu da aka kai wani gabar da ake ƙoƙarin a daidaita ma jam'iyyar sahu. Idan ka lura, mu dai ne a bakin duniya, musamman 'yan adawa na Najeriya da ainihin 'yan ƙasa 'yan Najeriya, da dubin cewa ya kamata wannan jam'iyyar ta ba su jagoranci zuwa ceto ƙasar daga wannan mummunan gwamnati wacce take ba ta da tausayi ga 'yan ƙasa.
Ibrahim Abdullahi kenan, mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar PDP a Najeriya. To ta haka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labari dai a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa ko Najeriya na buƙatar ƙarin jihohi, akwai kuma labaran wasanni. Jumadalla, bari mu je Jamhuriyar Kamaru. Inda a Jamhuriyar Kamarun kakakin jam'iyyar hamayya ta MRC wato Maurice Kamto da shugaban hukumar zaɓe wato zaɓe Elections Cameroon za su gurfana a gaban kotun ɗaukaka ƙara a ranar Alhamis kan zargin karya doka da Maurice Kamto ya ce hukumar zaɓen ta yi. Dokar zaɓe dai ta tanadi a kowace ƙarshen shekara dole ne hukumar zaɓen ta wallafa ɗaukacin sunayen masu kaɗa ƙuri'a wanda ke ƙunshe a cikin kundin zaɓe. Inda Maurice Kamto ya ce hukumar zaɓen bata aikata hakan ba. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Kai ruwa rana na daɗa ci gaba da kunno kai a tsakanin ɓangaren gwamnati da masu hamayya da ita. A wannan karo dai, hukumar shirya zaɓe har ila yau ne wadda kakakin jam'iyyar MRC Maurice Kamto ya fara zargi da shirya maguɗi gabanin zaɓe, ya kuma sake maka ta a gaban kotun ɗaukaka ƙara, inda su duka biyu za su gurfana sanadiyar wani zargin da ya yi mata na rashin wallafa jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a a ranar 31 ga watan Disamba kamar yadda dokar zaɓe ta tanada. Sai dai da farko, Maurice Kamto shigar da ƙara ya yi a gaban kotun tsarin mulki, wadda makonni biyun da suka gabata ta zauna ta saurari ƙarar. Aka yi ta tattaunawa da ba da bayanai da hujjoji daga lauyoyin ɓangaren biyu, ELECAM da MRC. Bayan sa'o'i 3 sai kotun ƙoli ta yanke hukunci, inda ta bayyana gazawarta wurin warware wannan tankiyar, amma kuma ta shawarci ɓangarorin biyu da komawa gaban majalisar gudanawa ta hukumar zaɓe ko kuma kotun ɗaukaka ƙara. Bayan haka ne MRC ta yanke shawarar zuwa gaban kotun ɗaukaka ƙara. Hippolyte Melitia Kwan shi ne lauyan jam'iyyar MRC.
Nous poursuivrons notre requête devant la Cour d'appel pour exiger que la souveraineté soit respectée et que le directeur
Ya ce za su ci gaba da gabatar da ƙorafinsu a gaban kotun ɗaukaka ƙara domin su yi matsin lamba a dinga mutunta doka. Shugaban hukumar shirya zaɓe tare da shugaban majalisar gudanawar hukumar su dinga mutunta haƙƙin kowane mutumin da zai kaɗa ƙuri'a, wanda kuma yin haka a rubuce yake a cikin kundin shirya zaɓe. Hakan nan shi ma Joseph Atangana, lauyan hukumar shirya zaɓe, ya ce.
Il est bon que nous nous retrouvions là où la loi a prévu que nous discutions de ces questions. Ce n'est pas
Ya ce yana da kyau da su haɗu a inda doka ta amince, wato a gaban kotun ɗaukaka ƙara, ba a kotun tsarin mulki ba, dai suna jira. Sai dai kuma a baya-bayan nan, bayan da majalisar gudanarwa ta hukumar shirya zaɓe ta sha matsin lamba daga wasu ɗaiɗaikun jama'a waɗanda su ma suka nuna buƙatar ganin hukumar ta wallafa kundin da ya ƙunshi jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Amsar da majalisar gudanawar ta bayar ita ce ba za ta iya wallafa sunayen ba saboda an yi kutse a shafinta na intanet. Yanzu dai daga ƙarshe, bayan gurfanar da ɓangarorin biyu za su yi, hankula za su tattara wurin neman jin yadda ita kuma kotun ɗaukaka ƙara za ta wanye da su. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin shekarun yin ritaya ga ƙwararrun ma'aikatan kiwon lafiyar ƙasar daga shekara 60 zuwa 65 na haihuwa. Ministan lafiya na Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate shi ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da jawabi ga shugabannin ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya a babban birnin tarayya Abuja. Farfesa Bala Muhammad Audu shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya ne wato NMA, kuma shugaban jami'ar kimiyyar lafiya ta tarayya da ke Azare a jihar Bauchi, ya shaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed cewa gwamnatin Najeriya ta tsirtar da miyau inda baki ya karkata.
To, wannan ƙarin shekaru da aka yi na ritaya wa likitoci da shauran ma'aikatan kiwon lafiya daga shekara 60 zuwa shekara 65 abu ne wanda sai da aka tabbatar cewa yin wannan akwai tasiri, kuma yin wannan zai amfani kiwon lafiyan al'ummar ƙasa. Aka daɗe ana tattaunawa kafin gwamnati ta yadda ta ga dalilin da ya kamata a sa a yi, kuma shugaban ƙasa bai rattaba hannu a kai.
To, wane tasiri hakan kake ganin zai yi game da harkokin kiwon lafiya a Najeriya?
Nan da shekara 5 mutum 2,000 za su tafi, ba su ko ba waɗanda za su maye gurbin su. A yanzu a haka da muke magana, likita ɗaya yana duba mutum 60,000. To idan ka duba in kai la'akari, wannan namban kuma raguwa yake yi na likitocin. Bayan namban likitocin yana raguwa, al'umma kuma yawa suke ƙara yi. To idan aka ce likitocin suna ritaya ba za su ci gaba da aiki ba, to wannan namban sake karuwa zai yi yadda likitoci ba za su iya kula da yawan mutanen da ake ba su kula da su ba. A yanzu a haka maganan da muke yi, akwai likitocin da kusan kullum suna abin da muke kira call, wanda yake nufin idan kowa ya tashi aiki ya tafi gidan su, za su ci gaba da yin aiki. Akwai wanda zai yi sati ɗaya ba hutu, sati guda yana aiki kullum safe zuwa dare, ya daddare ci gaba da aiki.
To, Profesa, kana ganin wannan ƙarin shekarun yin ritaya zai kawo ƙarshen rage shekarun haihuwa da wasu ma'aikata ke yi?
Ban tsammani zai kawo rage shekarun haihuwan ma'aikata da wasu suke yi ba, in dai wayanda suke yi suna da halin rashin gaskiya ne. Shi rashin gaskiya hali ne. To duk yadda kai da mara gaskiya zai ci gaba in ba tuba yayi ba. Amma mutum ya tuba ya bari, ko baka kawo wannan dokan ba ma ba zai yi ba. So ban tsammanin an yi wannan dokan ba ne wai saboda a rage wannan. An yi wannan dokan ne saboda waɗanda suke da ƙarfin ci gaba da aiki su ci gaba al'umma aiki.
Kana ganin kenan kiraye-kirayen da kuka daɗe kuna yi don a ƙara shekarun yin ritaya ɗin nan haƙata cimma ruwa?
A sosai, ta yi amfani sosai. Kuma mu mun duba ba amfanin da zai mana ba ne mu a likitoci kawai, amfanin da zai yi wa al'ummar ƙasa ne, kuma abin da gwamnati ta duba kenan ta yi amfani da shi ta yadda ta ƙara.
Farfesa Bala Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya wato NMA a Najeriya kenan. To da ke batun lafiya muka yi, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon wannan makon ne aka yi ranar yaƙi da cutar kansa ta duniya, inda alƙaluma ke nuna cewa a shekara ta 2022 an samu sabbin masu kamuwa da cutar kansa kimanin miliyan 20, kuma ana hasashen cewa adadin zai kai miliyan 35 a shekara ta 2050. Shin ya girman cutar yake a Afirka? Kowane irin ƙalubale masu fama da cutar ke fuskanta?
2019 na sami cutan daji na hanji. Na ta jinya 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 na shekara 6. Sanadiyan wahalan yadda na yi gwargwarmaya, yanzu an fitar da hanjina a waje, ina kashi ta hanjina ne.
Wace irin illa cutar ke da shi ga rayuwar al'umma?
Ciwo ne wanda ke addaban ba mai shi kaɗai ba, iyalansa da kuma al'umman da ke cikin inda yake. Daga ƙarshe kowa sai ya taɓu da shi.
Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin taimakawa masu cutar da kuma daƙile ta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda za mu gabatar a yau ɗin nan da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayinku kamar yadda kuka saba. To gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara yankin Rimin Zakara da ke karamar hukumar Ungogo a jihar Kano domin jajantawa da ta'aziyya ga iyalan waɗanda hatsaniyar nan ta rushe wuraren su ta shafa da kuma ta janyo asarar rayukan mutane uku da jikkatar wasu da dama. Ziyarar na zuwa ne bayan hatsaniyar da ta afku tsakanin mazauna yankin da jami'an tsaro kan rushe wuraren da ake takaddama a kai tsakaninsu da jami'ar Bayero, wato Bayero, lamarin da ya kai ga an buɗe wuta. Tuni kuma gwamnatin jihar Kano ta umarci jami'ar da ta dakatar da komai har sai an yanke hukunci. Sunusu Bature Dawakin Tofa shine mai magana da yawun gwamnan na jihar Kano, kuma ga ƙarin da bayani da ya mani ta wayar tarho.
Shi kansa mai girma gwamna bai san da wannan al'amari ba sai bayan abin ya faru cikin dare, wayewar gari labarai suka yadu. Mai girma gwamna ya samu labarin cewa ga wani abu yana faruwa a wannan yanki har ya kai ga ma an rasa rayuka. So a matsayinsa na wanda yake da nauyin ƙoƙarin kiyaye dukiya da rayukan al'umma na jihar Kano sama da mutum miliyan 20, ya zama wajibi ya bincika domin ɗaukar mataki na gaggawa wajen ganin cewa an kare.
Yaduwar wannan iftila'i da yake faruwa. Bisa haka ya kirawo al'umma suka zauna, sannan kuma a jiya ya samu zarafin zuwa garin domin ganewa idansa abin da ya faru da kuma yin jaje ga waɗanda suka rasu da yin ta'aziyya ga iyalan wanda suka rasu da yin jaje ga waɗanda suka samu rashin lafiya.
Shin su waɗanda aka halaka a wannan hargitsi da kuma waɗanda suka jikata, wanne mataki gwamnatin jihar Kano take shirin ɗauka a kai?
To, na farko dai waɗanda suka rasu iya wanda gwamnati ta tabbatar mutum uku ne, kuma mai girma gwamna ya zaga gidajensu ya ga iyalansu ya yi musu ta'aziyya tare da alwashin ɗaukar nauyin waɗannan iyalai nasu akan abin da ya shafi jari na sana'a da ɗan abin da za su riƙe kansu da kuma makarantar yaransu. Na biyu, waɗanda suka ji jiki, mai girma gwamna ya sha alwashin biyan dukkanin wani nauyi na harkar nema musu lafiya a asibitoci a kowane irin mataki. Sannan ya ba su tallafi na kayan abinci tare da 'yan kuɗaɗe domin rage raɗaɗin wannan al'amari. Kai tsaye mai girma gwamna ya kafa kwamitin bincike domin gano ainihin me ya faru da kuma ɗaukan mataki ta yadda za a kare wannan al'umma daga irin wannan rikici tsakaninsu da Jami'ar Bayero, wanda rikicin nan ya kusa shekara 40 ana yin sa. Mai girma gwamna ya sha alwashin kawo warware wannan matsala ta dindindin insha Allah. Baya ga haka ya umarci ta Jami'ar Bayero da ta dakatar da duk wani yunkuri musamman na rushe-rushe a wannan yanki har sai abin da bincike ya tabbatar da kuma matakin da shi mai girma gwamna zai ɗauka domin saboda gudun kan rikicin ya ƙara ta'azzara.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan. Sai mu haɗu da ku a shirin hantsi domin jin cikakkiyar tattaunawar. Yanzu kuma ga Muhammad Annur Muhammad da labarin wasanni a taƙaice.
Liverpool ta nuna Tottenham ruwa ba su an kwando ba ne, inda ta lallasa ta a Anfield da ci 4-1 a wasan karo na biyu na kusa da na ƙarshe na cin kofin Carabao. Liverpool ɗin ta nuna 'yan arewacin London ɗin kowa a gidansa sarki ne, kamar yadda Tottenham ɗin a gidanta mako 4 baya ta nuna musu a karawar farko inda ta liƙa musu 1-1. Da wannan sakamako da jimilla gida da waje, Liverpool ta lalasa Tottenham ɗin 4-1.
Ni ne Aminu Understand mai goyon bayan Liverpool. Ni da mun na san Allah da sai na yi fata-fata da wannan yaran. Arsenal ɗin da so ne mu haɗu da su don su na fitowa ne fata-fata da su akan Newcastle.
Sunana Mu'azu Kabiru Ciguminka daga Alaba International Market da ke jihar Legas a tarayyar Najeriya. Ramar gayya wadda ta fita gayya zafi.
Abdulaziz Tela kasuwar Sheka mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. 'Yan wasan sun zo sun tare a baya, wasu za su yi defending. To gashi duk irin matsalar da ake tunani dai ta riga ta faru.
Yanzu dai za a yi wasan ƙarshe ne tsakanin Liverpool da Newcastle wadda ta sallama Arsenal daga gasar ta cin Carabao Cup shekaran jiya Laraba. Za a yi karawan ne a babban filin wasa na ƙasa na Ingila, Wembley, ranar Lahadi 16 ga watan Maris mai zuwa. Barcelona ta tsallake zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe na cin kofin Copa del Rey na Spaniya bayan da ta bi Valencia har gida ta caskara ta 5-1 a jiya Alhamis. A yau Juma'a ne Manchester United za ta karɓi bakuncin Leicester City a zagaye na huɗu na gasar cin kofin hukumar ƙwallon ƙafar Ingila FA. Za a take leda ne da ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya da Nijar. Bayan da Newcastle ta yi waje da Arsenal a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, kocin Gunners ɗin ya ɗebi 'yan wasan ya nufi.